Kowa da abin da yake yi, wato mai martaba yana cikin damuwa da tashin hankali na ɓatan 'yar ɗan uwan shi. Inda a ɓangare ɗaya Hajiya Umma mahaifiyar Fahad ita da yayarta Mami Lazira suka saka rana a matsayin ranar ɗaura auren Yarima Fahad da Lazi. Misalin ƙarfe 9 na safiyar, wanda sam ba a shirya shi da sanin mai martaba ba, a wani babban hotel suka ɗaura auren tsakanin iyayen Lazira maza da kuma wasu ɗaiɗaikun manyan mutane na jikin mai martaba waɗanda aka gayyata a sace. Su shida ne suka ƙure a babban ɗaki. Umman Yarima, wato da ita da yayarta da kuma ita Lazi ɗin da wasu ƙawayenta uku waɗanda ba sa rabuwa. Shawarwari suka yi akan tarewarta da Fahad da kuma yanda za a gudanar da shagalin bikin, tunda komai cikin sirri ake so a yi shi. Sun fi so ya kasance sai ta zauna da shi zama na mata da miji kafin mai martaba ya san da auren, yadda ba yadda zai yi, ko da ya sani sai haƙuri, tunda mai afkuwa ta riga da ta afku. Duk da cewa suna aikin su ne da tsubbace-tsubbace ne da asiri, amma Umman Yarima a matuƙar tsorace take saboda gudun abin da zai faru ranar da mai martaba zai ji wannan labarin na ta yi wa Fahad aure ba tare da sanin shi ba. Momin Lazi ce mai kwantar mata da hankali cewa ta kwantar da hankalinta. Wannan duk mai sauƙi ne, idan an gama wannan suka tare za su ji da mai martaba. Ba abin da ya isa yi, ta kuwa amince. Nan suka yanke su tare a yau ɗin kawai, in ya so daga baya idan komai ya bayyana a yi shagulgulan bikin. Lazi ji take a yau ba wanda ya kai ta murna da farin ciki ita da uwarta. Na gani cikin burinsu ya zo kusa. Wurin gyaran jiki suka wuce ita da ƙawayenta. Da yamma aka saka jakadu da ƙawayen Umma da na Momi suka kai ta sashin nan da aka gyara wa Fatima, a can ta tare. Yarima kuwa ba shi da kataɓus sai dai yadda aka juya shi. Nashi bi ne kawai, duk da cewa yana jin wani ɗaci da tukuki a ƙasan zuciyar shi. Amma baya iya tsallake umarnin umman shi da yayarta, ballantana na sabuwar amaryar shi Lazira. Ƙarfe 9 daidai ango ya shiga ɗakin amaryar shi, wanda yake gani tamkar tauraruwa. Idan ya haɗa ido da ita, ji yake tamkar bayan ita ɗin babu wata mace a duniya, wacce kuwa yana daga cikin tasiri a cikin aikin bokansu. Kamar waina haka ta yi ta juya shi, domin yana ganin ta ya zare buƙatar ta yake a haukace, sai da ta gama gara shi sannan daga bisani ta biye mishi, tunda dama abin da take so kenan don ƙarasa mallake shi gaba ɗaya. Fahad haukacewa ne kawai bai yi ba da ya sadu da Lazira, saboda tsumin asirin da boka yi mata da kanshi na wuni ɗaya zaune a cikin ruwan tsafi. Daga nan abubuwa suka fara rincaɓewa, domin kuwa Yarima baya ji kuma baya ganin kowa sai Lazi. Da safe ta yi waya da uwarta take sanar mata yadda abubuwa suke tafiya daidai. Mominta ta yi farin ciki sosai, nan fa ta fara bawa 'yar ta target daban-daban. Ni kam da na ji sai da na zo da hawaye a raina, na ce lallai rashin sani ya fi dare duhu. Domin kuwa hatta wadda suka yi komai da ita ba su bari ba, wato Umman Yarima, sun gama shirya makirci da tugun da za su raba ta da ɗan nata gaba ɗaya. Dama shi suke buƙata da abin da ke hannun shi. To fa. Gabaki ɗaya wunin ranar Yarima bai iya fita ba ko da masallaci, kai sallar ma rabon shi da yi ta tun wadda ya yi kafin shigowar shi gidan. Yana nan maƙale da Lazi, ko kaɗan bai so ya ɗaga ko da daga ko kaɗan bai so ya ɗaga ko ta ɗaga, baya so ta ɓace wa ganin sa, haka kuma in ya ganta baya iya haƙura sai ya ji ta a jikin shi. Turƙa shi. Haka suke nane da juna a gidan. Ƙarfe 4 na yammacin ranar wata danƙararriyar motar ƙirar jeep ta shiga ƙofar fadar. Bayan an gabatar da gajeren bincike a kansu, mutane huɗu ne a motar suka zo suka faka dab da wata farar mota da ke fake a gurin. A lokacin ba kowa a filin fakin ɗin. A lokaci ɗaya mutanen da ke cikin motar suka firfito. Ikon God! Fatima ce da abban Fa'iz da Momi da kuma shi Fa'iz ɗin. Masha Allah! Duk da cewa suna cikin tashin hankali, amma kallo ɗaya za ka yi musu dole ka ce tubarkallah. Sam Fatima bata yi kuskuren shiga gidan kai tsaye a matsayin 'yar gidan ba. Iso suka nema aka yi musu gun mai martaba tare da bayanin sun zo da Fatima ne, yarinyar da aka saka cikiyarta a gidan TV. Ai da gudu bafadan ya nufi ƙofar fada har yana haɗawa da tuntuɓe. Ba don komai ba sai don sanin yadda mai martaba ya tada hankalin shi akan ɓatan na Fatima. Ba jimawa ya fito tare da wasu mutane, daga ganin su kasan manya ne masu faɗa a ji a fadar. Da zuwa suka gaisa da Daɗi cike da karamci da girmama baƙo.
Irin na Gombawan asali, su suka yi musu jagora zuwa ɗakin baƙi na musamman na mai martaba. Kusan tare suka isa da mai martaba, don ta ƙofar ciki ya bi. Da shigar shi kuwa idon shi suka sauka ga abin neman shi, Fatima tana rakuɓe a bayan Momi kamar marainiya. Mai martaba da kanshi ya tattake isa gare ta cike da farin ciki ya rungume ta. Wasu hawaye masu sanyi suka kwararo daga idon shi. "'Yata Fatima," ya faɗa yana sauke numfashi, "ina kika tafi, Fatima? Me ya fidda ki daga gidan abbanki?" Look, ya ɗaga fuskar ta ya ce, "Ko sace ki aka yi, Fati? Ki gaya min gaskiyar abin da ya faru da ke. 'Yata, kin jefa mu a cikin tashin hankali mara misaltuwa. Gaya min," ya faɗa lokacin da ya tsare ta da ido ko kiftawa babu. Fatima kam kuka ne ya ƙwace mata, ta kuma rungume baffa nata ta ce, "Ku yi haƙuri yaya baffa. Dan Allah ku min afuwa a bisa kuskuren da na yi nufin aikatawa. Cikin ruɗewa, damuwa da rashin tunani. Ku gode wa Allah baffa. Kuka gode wa wannan bawan Allah da shi da iyayensa," ta faɗa tana nuna yaya Fa'iz da iyayensa. Sai a lokacin idan mai martaba ya sauka akan kamilallun mutanen, ya sake hannun Fatima ya isa gaban Daɗi, ba girman kai ya miƙa mishi hannu cike da sakin fuska suka yi musabaha. Daɗi ya yi mamakin hakan, tabbas wannan sarkin ba girman kai a kan shi. Ya dinga kwararo musu godiya da sa albarka akan wannan alkhairin nasu da bai da abin da zai biya su akan hakan. Kowa ya nutsu, aka zazzauna, aka kawo abinci da abin sha ga baƙi. Fatima kam tana can maƙale a gefen mai martaba. Fa'iz sai satan kallon ta yake, a hakan sai ya ga ta ƙara haskakawa zaman nata gefen mai martaba. Ya ƙara fito da asalin martabar da ya daɗe yana gani a idonta. Cikin dabara ya fito da wayar shi kamar mai duba wani abu. Ya ta ɗaukar hoto kasancewar kujerar da suke kai suna fuskantar nasu mai martaba. Bayan kamar mintuna 30 su Daɗi sun ɗan tsakuri kaɗan daga cikin abubuwan ci da na sha da aka jibge musu, kowa ya nutsu. Mai martaba ya kalli ‘'yar Fatima ya ce, "Ina jin ki ‘'yata, gaya min menene dalilin fitarki daga gidan nan. Kar ki sake ki min ƙarya ko ki ɓoye min wani abu, duk da na san ba halinki ba ne." Falon ya yi tsit, nan take abubuwan da suka faru tsakaninta da Yaya Fat suka fara dawo mata a ƙwaƙwalwa. Hawaye ne suka fara bin kuncinta kafin ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya mai martaba, sannan ta ɗora mishi da dalilin da suka saka ta tunanin barin gidan da kuma rufin asirin da Allah ya yi mata na haɗa ta da Fa'iz da yi. Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda su Daɗi da manyan mutanen da ke gun suka shiga ambatawa kenan. Fatima kuwa dafa kai ta yi ta shiga karanto addu'o'i da sambatun rikicewa cikin harshen Fulatanci. Ni kaina da na san hakan za ta faru, da na hana Fatima sanar da mai martaba cewar Yaya Fahad ya sake ta, domin kuwa mimmiƙewa ya daga kan kujerar, jikin shi ya hau karkarwa da ƙyarma. Hannu da bakin shi duk motsi suke yi, sai dai ba a jin sautin maganar shi. Da alama magana yake son yi amma babu damar hakan because muryar shi ba ta fitowa kwata-kwata. Daga nan kuma sai ya shiɗe ya suma, ya daina numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'a suka ɗauka dukkansu suka yi kan mai martaba cikin kiɗima da matsanancin tashin hankali. Su waziri da mai fada ne suka yi gaggawar kinkimar shi, hankalin kowa a wurin ya tashi. Fatima sai rusa uban kuka take, kukan da Fa'iz yake jinsa kamar ana guga ƙahon zuciyar shi da wuƙa. Suka shigar da shi a wani ƙaton ɗaki da ke cikin falon, akan wani lafiyayyen gado suka kwantar da shi, kafin da daga bisani suka yi wa likitan shi waya. Tsawon mintuna 30 likitan ya yi a kansa kafin ya samu nasarar dawowar numfashinsa. Ya ba wa mutanen da ke gurin umarnin barin shi ya samu hutu na awa ɗaya. Dadi da Momi da kuma Fa'iz da Fatima kai tsaye sashin gidan waziri aka kai su kafin cikar lokacin hutun da likita ya buƙaci a bawa mai martaba. Dama can matar gidan ta san Fatima ba su fuskanci wata matsala ba. An tare su cikin girmamawa da karamci, fat ɗaya aka ware musu mai ɗaki biyu da babban falo, kowanne ɗaki yana da bayi a cikinsa. A falon suka fara yada zango, nan ma aka koma gabatar musu da kayan abinci da na sha har ma da maƙulashe. Kasancewar a ƙoshe suke yasa ba su ci wani abin kirki ba, suka bige da hira ta jajanta yadda lamarin ya kasance wa mai martaba. Lura da iyayen suka yi yaron su yana buƙatar ganawa da Fatima yasa suka miƙe suka shiga ɗaya daga cikin ɗakin gidan, suka bar su biyun a falo. Hakan ya sa falon ya zame masu shiru, don a cikinsu ba wanda ya kuma magana tsawon daƙiƙu. Fatima kanta yana sunkuye a ƙasa, Fa'iz ya kasa haƙura domin kai kawo da zuciyarsa take masa a bisa tunanin da ya yi na ganin yau zuwa gobe za su rabu da Fatima, rabuwar da yake ganin ta kamar shi ne ganin ƙarshe da zai mata, gashi har yau bai isar mata da saƙon zuciyar shi ba. Shi ne ya katse shirin ta hanyar yin gyaran murya ya ce, "Fatima."
Ba tare ta ɗago kai ba ta ce na'am, sai kuma ya kuma yin shiru kafin ya ɗora da Fatima, ki yi haƙuri ki yafe min. Ba zan ɓoye miki sirrin zuciya ba, tun daga wancan ranar da na fara ɗora idona a kanki na ji na kamu da ƙaunarki. Zama da muka yi da ke na kwana ɗaya a mota jin sa na yi kamar rayuwata ce ta faro daga wannan lokacin. Na kamu da son ki Fatima, saboda hakan babu irin tunanin da ban yi ba na ganin kin baro gidanku a yanayin da shekarunki. Sai wata zuciyar ta bani kamar kin aikata wani mummunan laifi ne yasa kika gudo daga gidan iyayenki. Duk da hakan ban iya rabuwa da ke ba saboda tsananin ƙaunata a gare ki Fatima. Sai da ya ɗan ja numfashi kafin ya ci gaba. Wannan ne dalilin da yasa na dage da bibiyar ki har sai da na kai ki gidanmu. Sannan na samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Fatima, tun da aka haife ni ban yi soyayya ba. Ni kwata-kwata ban san so ba sai da Allah ya haɗa ni da ke. Bayyanar gaskiyar labarin da kika ba mu a yau ya zama wata iska da ta ƙara rura wutar so da ƙaunarki a zuciyata. Ina son ki Fatima, ki daure ki so ni ki saka ni a zuciyarki. Idan kika yi hakan za ki samu ladar ceton rayuwa, domin ko ina tabbatar miki rayuwa fanko ce in dai babu ke a cikinta. Idan kika yi kuskuren ƙina kuwa, sai ya yi shiru, hawaye suka fara bin kuncin shi. Ya dubi ɗan lokaci a haka sannan cikin wata dasasshiyar murya ya ce idan kika ƙi ni Fatima, ba makawa mutuwa zan yi. Ya ja numfashi tare da share hawayen fuskar shi. Allah sarki rayuwa. Fatima yarinya ce mai matuƙar ba soyayya girma da daraja. Ta yarda da so kuma tana tausayin duk wanda ya faɗa cikinsa. Kuka ta fara yi ciki ciki, wai yau ita ce ake barin soyayya daga gare ta, ita ce ƙasaitaccen mutum kamar wannan yake tabbatar mata zai iya mutuwa saboda ita, yau ita ce a wannan matsayin. Tsugunnawa da Fa'iz ya yi a gabanta ita ce ta katse mata waɗannan tunanukan. A gabanta ya tsuguna bisa gwiwoyinsa, idon shi na fitar da ƙwalla ya ce Fatima, ni bawa ne ga soyayyarki. Ta takura ni, ta hana ni sukuni, please Fatima, na roƙe ki kada ki bari in rasa ki, ki taimake ni, wallahi ina ƙaunar ki. Fatima, wallahi ni ban san haka so yake ba, dan Allah ki so ni, wallahi in kika ƙi ni zan mutu, mutuwa zan yi Fatima. Kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace mata, ba shakka Allah subhanahu wata'ala yayi gaskiya. Tabbas shi ɗin mai rahama ne ga bayinsa. Fatima ta taso tana soyayya, ba ta da wani burin da ya wuce a so ta, amma hakan bata samu ba. A yau kuma daga wani wajen Allah ya fito mata da wani masoyin daban wanda zai iya haɗa rayuwar shi ya ceci tata. A ran da ta ce tabbas wannan dama ce ta zo min wadda za ta cece ni daga abin da nake tsoro daga iyayena, wato mayar da aurena ga Yaya Fahad. Hakika zan yi ƙoƙarin cusa ka a raina Faiz, ko ba komai kana nuna min so, abin da na fi so a rayuwata kenan. Zan koyi son ka, na tabbatar ba zan sha wahalar saka ka a zuciyata ba. Wannan duk maganar zuciyar Fatima ce a lokacin da ta kafe Faiz da ido ko kiftawa babu. Shi kuwa a lokacin da ya samu damar karewa fuskar ta kallo, a lokacin ya ƙara tabbatar wa kanshi tabbas Fatima ita ce matar da yake muradi, komai nata 100% da na matar da yake da burin ya samu tsawon shekaru. Sun ƙura wa juna ido ba mai so ya kifta, domin kuwa ita Fatima tunani take yi a zuciyarta sam bata ma san irin kallon da take wa Faiz kenan ba. Shi kuwa kan da ta yi ne ya bashi damar kallon nata. Dukkaninsu sun yi nisa da abin da suke yi. Ƙarar bugun ƙofa ce ta dawo da su hayyacinsu, ta yi firgigit ta gyara zamanta akan kujera, shi kuma ya miƙe daga tsugunon da ya yi a gabanta. Sai da ya saka hankaci ya share fuskar shi sannan ya isa ga ƙofar ya buɗe ƙofar. Ɗan aike ne daga mai martaba, ya dawo hayyacinsa yana buƙatar ganin su duka. Daga inda take tana jin abin da ɗan aiken yake faɗi ta miƙe zumbur tana sharar ƙwalla, wanda hakan yayi daidai da shigowar Daddy da Mommy falon. Kallo ɗaya suka yi wa yaran suka tabbatar kowannensu ya yi kuka. Ganin Faiz shiru-shiru ya haifar wa Mommy da faɗuwar gaba, kar dai Fatima bata karɓi soyayyar shi ba. Shi kuwa abin da ya susuta shi shine Fatima bata bashi kalma ko ɗaya ba, duk da cewa bai hango ƙin shi a idonta ba. Amma ya fi so ya ji daga gare ta ko zai samu sassaucin zugi da raɗaɗin zuciya. A sanyaye ya sanar da su saƙon mai martaba, suka ce alhamdulillah, to ai sai mu tafi kawai. Mommy ta kama hannun Fatima, Daddy ya gaba suka rufa mishi baya. A ɗakin mai martaba kuwa shi kaɗai ne kishingiɗe akan makeken gadonsa. Suka yi sallama bayan an musu iso suka shiga duka suka gaishe shi tare da yi mishi ya jiki. Ya amsa da sauƙi sosai. Fatima har gaban shi ta isa ta zauna a gefen shi.
Su Daddy na ɗan nesa da su kaɗan. A hankali ya fara magana ya ce, "Yi haƙuri ‘yata, na tura a kira min yayan naki, sannan na kira baffanki, suna hanya. Insha Allah zuwa anjima duk suna nan." Ya mai da kallon shi ga Daddy ya ce, "Alhaji, na gode. Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin alkhairinsa. Allah ya biya ka." Daddy ya amsa da amin ya rabbi, Allah ya ba wa sarki lafiya. Shi ma ya ce amin.
Da sallama aka turo ƙofar ɗakin, gaba ɗaya suka juya don ganin mai shigowa. Umman Yarima ce da kuma shi kanshi Yariman, wanda sai da ganin Fatima zaune a gefen mai martaba ya matuƙar girgiza ta har sai ta kasa ɓoyewa ta ce, "Fatima?" Fuskar ta cike da mamaki. Fati ta kalle ta kawai amma bata amsa mata ba. Ganin Yarima sai da ya motsa zuciyarta sai ta yi gaggawar kawar da kanta gefe. Shi kuwa Yarima ƙirjin shi ne ya shiga dukan uku uku. Kwakwalwar shi ta so ta tuno mishi wani abu amma hakan ya faskara, sai dai ɗimbin damuwa da ya ji ta mamaye duk wani saƙo da lungu na zuciyarsa. A ɗarare suka ƙarasa gaban mai martaba suka zazzauna suka gaishe shi. Tsoro da firgici ƙarar a fuskar Yarima, zuciyar shi ta bugu kamar za ta ɓullo ƙirjin shi ta fito. Fa'iz ya bi shi da kallon raini wanda shi Yariman bai ma san da zaman nashi a gun ba. Dattijon ya yunƙura ya daidaita zaman shi ya fuskance su sannan ya ce, "Yarima Fahad, a yau wani mummunan labari ya riske ni cewa ka saki auren da na ɗaura maka da ƙanwarka Fatima. Shin gaskiya ne?" Hannu ya saka ya share gumin da ke yanko masa, ya gama ruɗewa amma da yake ya san halin wanda ke yi masa tambayar yasa ko da wasa bai yi tunanin faɗa mishi ƙarya ba. Wata tambayar ya kuma jeho mishi ya ce, "Kai nake sauraro, shin gaskiya ne ka sake ta?" "I, Abba." Tas ya ji saukar wani razanannen mari a fuskarsa wanda ya far mishi da jiri sai da kowa a ɗakin ya razana. Nan da nan lafiyar fatar fuskar shi ta yi jatar ta san bata taɓa sanin zafin duka ba, idan shi suka kaɗa kamar gauta. Ya dafe kuncin shi yana jinjina girman abin da ya saka abban shi ya iya dukan shi. Zumbur umman shi ta miƙe ta hau sababi, "A'a, dakata mai martaba. Ɗafa da kake gani bai fiɗa ba. Akan me zaka dake shi? Akan ƴar ɗan uwanka ta fi shi a gunka ne? To wallahi ni tun wuri ka sani ba zan taɓa bari aure ya yi tsakanin Yarima da Fatima ba. Kuma wani abu da baka sani ba, na haɗa auren Yarima da ƴar yayata Lazira. Yau kwanaki 2 da ɗaura aurensa har ma da tarewa, saboda haka ka sanyaya zuciyarka, kar ma ka yi wani tunani gyara auren nan, wallahi ba zan lamunta ba." Tun da ta fara maganar ba wanda ya katse ta, sai dai ba wanda bai ji abin a wani daban ba, musamman Fatima sai ta tsinci kanta da jin zafi da ciwon auren Lazira da aka ce Yarima yayi, duk da cewa a yanzu ba ƙaunarsa take ba. Shi kuwa Faiz maganar Umman Yarima ta fi masa komai daɗi a rayuwar shi, na cewar da ta yi ba za ta taɓa bari a gyara wannan auren ba. Falon ya yi tsit, kowa da abin da ke yawo a zuciyar shi. Mai martaba bai ce da Umma komai ba, Yarima ko motsawa ya kasa yi daga inda yake, sai matsar ƙwalla yake. A zahiri wani sashi na zuciyar shi ya fara nadama akan abin da ya aikata, wanda shi kanshi bai san dalilin yin shi ba. Fatima kuwa kuka ta yi ba ji ba gani, Mommy ta janyo ta jikinta tana rarrashi yayin da Daddy yake bata baki. Faiz kuwa ji yake kamar ya ɗauke ta su bar wajen ya je can wani keɓaɓɓen guri ya rarrashi ta domin yana jin kukan har cikin ƙwayar kanshi. A daidai lokacin ne aka turo ƙofar da sallama. Baffa ne tare da Goggo. Da gudu Fatima ta tari mahaifiyarta suka runguma juna. Matsanancin kukan da Fatima take ya tsorata Goggo. Yayanta Bashir ne ya ja ta jikin shi, "Zo nan ƙanwata, me ya same ki haka?" Ta kasa magana ta yi shiru ta kwanta lif a jikin shi, abin da ya kusa ya saka zuciyar Faiz bugawa. Suka nemi guri suka zazzauna suka gaishe da mai martaba da Umma wadda take faman huci kamar za ta fashe. Gwaggo ta ƙara tsinkewa da lamarin, kar dai duka ta yi wa Fatima. Kai ina, ai ba zai yiwu ba. Wannan duk maganganun zuciya ne. Yarima ya gaishe su cikin wani yanayi ba ɓoye-ɓoye, sun riga sun fahimci ba lafiya ba. Sai dai koma menene to da sauƙi tunda Allah ya bayyana musu ‘yarsu Fatima. Suna cikin gaisawa da su Daddy da Mommy ne aka kuma turo ƙofar da sallama. Wannan karan su wazirin sarki ne da shamaki da kuma mai fada. Waɗannan su ne manyan mutanen da mai martaba yake shawara da su kafin ya yanke duk wata shawara da ta shafi fada. Ganin su ya saka jikin Umma da ɗanta Yarima yayi sanyi, ba shiri ta nemi guri ta zauna. Su ma suka zazzauna suna sauraron mai martaba. Ya Fara magana a hankali kamar baya son yin maganar, ba komai ba ne ya saka shi hakan sai dan tsananin mutuwar jiki da nauyin bakin shi da yake ji a dalilin wannan baƙin cikin da Yarima da mahaifiyarsa suka haifar masa. Ya ce, a yau kuma a wannan lokacin, a gaban waɗannan mutane masu daraja da mutunci a idona, na cire Yarima Fahad daga rayuwata, na yafe shi duniya da lahira, sannan na haramta mishi gadon sarautata. Ko bayan rayuwata bana buƙatar shi kusa da gawata. In fact, ina buƙatar ya bar min gidana da shi da mahaifiyarsa su nisanta da ni da kuma masarautata a yau ba sai gobe ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda gaba ɗaya mutanen da ke wajen suka ambato kenan. Yarima kuwa bai kuma jin komai ba kamar yadda ya daina ganin komai a dalilin ɗaukewar da ji da kuma ganin shi da suka yi lokaci ɗaya. Wani irin bugun zuciyar shi ta wuyi kamar za ta ɓullo ƙirjin shi ta fito waje. Kan shi ya sarawa da ƙarfi. Umma kam a gurin ta tsuguna daga zaunen da take. Fatima ta ƙara fashewa da kuka. Baffa kan miƙewa tsaye yayi ya isa gaban yayan shi. Haba yaya, haba yaya, me kake shirin aikatawa haka? Me Yarima da Hajiya suka yi wanda ya kai ka yanke musu wannan ɗanyen hukuncin? Mai martaba cikin ɗaga murya ya ce, auren da muka ɗaura masa ya saki tun bai shiga ɗakin amarya ba. Ɗan uwana Yarima ya saki Fatima har ma ya auri wadda yake so duk ba da sanin mu ba. Baffa da Goggo suka ɗauki salati. Shamaki da su Waziri ma haka. Jikinsu ya yi sanyi matuƙa. Yaya Bashir kuwa wani mugun kallo ya shiga bin Yarima da shi, dan ya riga da ya cuci ‘yar uwarsa, ƙanwarsa. Ya ɓata mata suna a gari wanda hakan zai iya zama silar rasa mijin aure gare ta. A ce miji ya sake ta a ranar farko da ta tare gidan shi, wannan zai haifar mata da zargin mutane. Yana kawowa nan a tunaninsa ya fashe da kuka ya ƙara rungume Fatima. Zuciyar shi far da tsananin tausayinta. Baffa bai kuma cewa komai ba, ya silale ya zauna a wurin don jin ɗanyen aikin da Yarima ya yi wa 'yar shi. Ya tabbatar rayuwar Fatima ta tarwatse, Yarima ya cuce ta tun da ƙuruciyarta. Ba mamaki ba za ta taɓa samun mijin aure ba har ta mutu in dai a ƙauyen Kokomba ne. Saboda wannan sakin da aka mata yana da gagarumar fassara a can ƙauyen. Gwaggo kam kuka take hani'an. Mai martaba ya rubuta takarda ya saka hannu ya jefa wa Umman Yarima, wadda tun ɗazu sanyin AC ya dake ta ta farfaɗo. Sai dai ba laka a jikinta, ta kasa yin koda motsin kirki. Da ƙyar ta motsa ta ɗauki takardar. Umma gabaki ɗaya idanunta ta warwaro, inna lillahi. Mai martaba, me zan gani haka? Me kake nufi? Saki na kai? Na shiga uku. Don girma da darajar Allah ka yi haƙuri ka mai da ni. Ka fi kowa sanin iyayenmu sun daɗe da mutuwa. Wallahi ba ni da kowa sai yayata, ka taimake ni. Ta ja gwiwa ta isa gabansa, sai a lokacin ta samu damar fashewa da kuka. Ta yi magiyar duniyar nan, amma sarki ko kallon gefenta bai kuma yi ba. Baffa da Gwaggwa ma duk jikinsu a mace, ko magana sun kasa yi. Bashir kuwa ji yake da da hukuncin da ya fi hakan da shi za a mata. Haka ta gaji da gunjin kukanta ta tashi ta fita. Lokacin da ta fita ne Yarima ya sami damar miƙewa, shi ma dai barin ɗakin ya zuciyar cike da takaici da tashin hankali. Tunda yake abban shi bai taɓa fushi da shi ba, balantana ya tunanin dukan shi. Gashi a yau ba wanda bai samu ba. A gaban kowa da kowa ya ce babu shi, babu shi, har da korarsa daga gida. Ya saki umman shi, ya saki umman shi, ya salam. Damuwa ta riga da ta yi masa yawa, ji yake kamar ya kurma ihu. Yana tafiya yana wasuwasi, ko kaɗan baya ganin abin da ke gabansa. Ikon Allah ne kaɗai ya kai shi sashin shi. A falo ya samu sarauniyar tasa ta miƙe akan doguwar kujera. Ta sha make up, ta ci ado da wata ɗamammiyar riga ta roba, gajera ce. Bata wuce cinyarta ba. Tana ganin shi ta miƙe da sauri ta taro shi da murmushin nan na kisa a fuskarta, ta rungume shi kafin ta kai masa kiss a gefen fuskar shi. Ya salam. Friend, mu ji tsoron Allah kuma mu ji tsoron asiri. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce tsafi gaskiyar mai yin sa. Duk tsananin damuwa da tashin hankalin da Yarima ya shiga, yana yin arba da Lazira ya nemi damuwar rasa ta. Hankalinsa ya kwanta, rayuwarsa ta dawo tsaf. Sam ya manta da mahaifin nasa ma, ballantana wani abu da ya haɗa su. Nan da nan suka lula wata duniyar, bai kuma tunanin mahaifiyarsa ba, balle halin da take ciki. Umma ta shiga ruɗu haɗi da matsanancin tashin hankali. Kuka take kamar ba gobe.
Da lalube ta nemo lambar yayarta, wato mahaifiyar Lazira. Cikin kuka ta sanar mata duk abin da ya faru, sai da ta gama bayanin sannan Ummar Lazi ta katse wayar ba tare da ta ce da ita wani abu ba. Matuƙar mamaki ne ya kama Umman Yarima, ta kafe wayar da ido kamar za ta ga fuskar yayar tata a ciki. Ta zata yankewa wayar ta yi, shi yasa ta kuma danna kiran wayar. Ta yi ta ringin har ta yanke ba a ɗaga ba. Ganin abin zai ci mata lokaci yasa ta fara haɗa kayanta, tana yi tana zub da hawaye. Umma Lazi kuwa tana ganin wayar Umma da gangan ta ƙyale ta, a ranta kuwa cewa take an zo wajen. Ta ɗauki waya ta kira Lazira, ta shaida mata cewa ta yi duk yadda za ta yi ta fiddo Yarima daga gidan nan ya dawo hannunsu, ta yadda za su tatse shi yadda suke so. Shi kuwa mai martaba da hawayen shi ya tararrashin Fatima da kuma roƙon ta gafara, ya ce, "Fatima, ki haƙuri, ban san Fahad zai yi min haka ba, wallahi da ban haɗa auren nan ba." Ya juya ga Baffa, shi ma dai kukan yake yi, ya ta bashi baki da ban haƙuri. A gidan suka kwana, haka su Momi ma sashi ɗaya aka haɗe su. Gogo ta yi ta yi musu godiya. Gari yana wayewa har baƙi suna shirin tafiya, wato su Momi da Daɗi da kuma Faiz, amma ba su kuma ganin Fatima ba tun daren jiya. Ta ɓoye kan babu ita babu alamar ta. Faiz ya ga har an musu rakiya inda suka yi fakin amma babu Fatima. Gashi kuma babu damar tambaya don mai martaba ne da kansa ya yi musu rakiya tare da Baffa da Bashir yayan Fatima. Ga ta babu waya a hannunta balle ya tunanin kiranta ko da sun je gida ne. Dabaru ya yi ya karɓi lambar yaya Bashir don ya tabbatar da ita za su tafi. Aka yi musu goma sha na arziki, suka yi sallama suka tafi, zuciyoyi cike da abubuwa daban-daban. Soyayya, waswasi, mamaki da kuma tausayin Fatima. Ni kaina abin ya mamaye ni kenan. Ban san lokacin da alƙalami na ya suɓuce ba.